Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
To barkanku da wannan lokaci masu sauraro, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A ku yi haƙuri, sai yanzu nake kula da cewa a wancan editing ɗin da na yi na part 8 na Zaɓin Rai, ashe waƙa ta fito daga ƙarshe, wanda ban kula da cewa waƙan ta shigo ciki ba, don kwata-kwata ma ban yi niyyar sanya waƙa ba yau, to ashe kuma ya shiga. Yanzu shine ya sanya na sake yin sabon editing, na cire wannan waƙan, sannan yanzu na sake ɗaura muku shi. Za ku ga na sauke wancan, na sake ɗaura wannan. Ina godiya da lokacinku, a sha sauraron lafiya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Zaɓin Rai, kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Yana cikin kicin ɗinsa ya ji kamar ihu a falonsa. Ya ɗan saurara jin kamar muryar Zinnira, kamar kuma ba ita ɗin bace ba. Sai kuma ya saurin fitowa daga cikin kicin ɗin. Zinnira, me kawo ki na? Maganansa ta makale lokacin da ya doso inda take, ya hangi abin da ya tsorata ta. Bindiga ce, bindigan da ba zai iya tantance ta ina ta fito ba a yanzu. Abin da ya sani shine gidan a rufe yake, amma ya aka yi bindiga ta zo nan? Waye buɗe gidan ma? Sadiq, me ya haɗa ka da bindiga? A ina kika ganta? Sai da ya haɗe yawun bakinsa sannan ya mata tambayar. Ta nuna masa inda ta karo da ita a tsorace. A buɗe kika tarar da gidan ne? Ta gyaɗa masa kai tana yin baya-baya a yayin da yake doso inda take. Calm down baby, you can trust me. Ki yadda. Aiko bakinsa bai gama rufewa ba ta juya a guje ta fice. Dafe kansa yayi ya jingina a jikin gurin yana rumtse idanunsa gam. Hakan nan ya matse gashin kansa da hannunsa wanda yake cikin suman kansa. Ya jima tsaye a gurin yana tunanin abubuwa daban-daban. Ya zai bullo wannan lamarin? Ta ya Zinnira za ta yi da shi? Me zai faɗa mata wanda zai wanke kanshi? A hankali ya buɗe idonsa, ya so takawa zuwa inda bindigan take. Kusa da kwalin ya hangi wata farar takarda a ƙasa. Hannu ya kai ya ɗauka ya duba. Tunatarwa ce kawai. Shi ne abin da aka rubuta a cikin manyan haruffa. Matse takardan ya yi a hannunsa, kamun ya kai ɗayan hannun nasa ya ɗauki bindigar. Duk rashin haƙuri na ne ya ja min. Ya furta, idanunsa na ƙoƙarin cika da hawaye. Wannan ce bindiga ta biyu da ya kawo, wa ya san me zai kawo a gaba? Wasu polis zai turo domin su kama ni. Yanzu inda wani ne daban ya ci karo da wannan bindigan ba Zinnira ba fa, me zai faru? Magana yake yi da kansa, hawaye suna zuba masa. Bai damu ya share ba, ya saka bindiga a cikin kwali tare da wannan takardan ya rufe. Ya miƙe tsaye yana faɗin, ina zan samu miliyan 20? Haka zan yi ta zama a rayuwata kenan? Wa ya sani ko bayan miliyan 20 ɗin ma zai sake bullo da wani abun kuma. Bedroom ɗinsa ya nufa, a cikin wancan durowan da ya ajiye wancan na farkon, a nan ya saka wannan ma. Sannan ya zauna a bakin gadon yana sauke ajiyan zuciya. Na saka rayuwata a haɗari, yanzu kuma ban san waye next a cikin iyalina ba. Zinnira ce ta faɗo masa a rai, sai ya saurin miƙewa tsaye nufi bedroom ɗinsa. Dole na ma na mata magana, kada tona min asiri. Ya kamata na faɗa mata gaskiya. Sai kuma ya ɗan tsaya. Idan na faɗa mata gaskiyar, za ta aure ni kuwa? Ita ce tambayan da ya yi wa kansa. Ya san tana son sa, amma idan har ya faɗa mata gaskiya kuma ta faɗa wa iyayenta, ba su yarda da wannan auren ba. Sai dai ko da hakan zai faru, zai faɗa mata gaskiya, domin ta riga da ta ga wannan bindigar. Idan har bai faɗa mata gaskiya ba, ba ta yarda da shi ba a gaba. Sannan kuma hankalinta ba zai kwanta ba. Idan kuma ya mata ƙarya domin ya wanke kansa, a gaba ba ta yarda da gaskiyarsa ba. Bai ɗauki wani dogon lokaci ba ya yi wanka. Yana fitowa a gaggauce, bai tsaya ko shafa mai ba, ya saka tufafinsa. Turarensa ya fesa, sannan ɗauki makullin motansa ya fice. Ɓangaren Momi. Sai da Daɗi ya gama karyawa, sannan ta kwashe kayan ta maida gefe tana ɗauko masa zancen Umma. Jiya kun dawo cikin dare sosai, ya su Umma? Lafiya ƙalau. Dadi bai ƙara cewa komai ba, ta ce masa, ina ‘yar gidana Zinnira? Tana nan, wai aure za su mata. Momi ta dafe ƙirji, kamar wacce aka faɗa mata wani mummunan abu. Aure kuma? Ba karatu take yi ba? Ni ma shi na gani, ina tunanin karatun nata suke son su lalata mata. Wai wasu abubuwa take yi wayanda ba su dace ba, suna tunanin in sun mata aure za ta nitsu. Ni kuma ina ganin auren ba shine solution ba. Haba dai, suna tsawwala wa yarinyar nan dai. Yanzu ita Zinnira har wani abun take da za a ce tana buƙatan aure? Dadi ya taɓe baki sannan ya ce, na faɗa mata ƙuruciya ce, kowa da irin tasa. Nan da wani lokaci ko an ce ta yi ba za ta yi ba. Ita ma fa da kanta ba auren take so ba. Don jiya ɗaki ta shiga tana dawowa, wataƙila ma kuka take a wannan lokacin. Momi ta ce, ashe dai ba za su iya ɗaukan abin da Siyama take yi ba. Dan Allah idan sun gaji da ita ne, ka dawo da ita nan, tunda dama can tana son zaman nan ɗin. Anya mahaifinta zai yadda kuwa? To zai hana, tunda ba cutar da ita za mu yi ba? Yarinyar nan tana son karatunta. Idan suka mata aure yanzu, kila ma mijin nata ya ce ba zai bar ta cigaba da karatunta ba. Dan Allah ka ɗauko ta, ka gana akwai direba, zai dinga kai ta school ɗin yana ɗauko ta. Bayan nan kuma In sun daina ganin ta kaga su ɗaga mata ƙafa, kuma ta samu karatun ta yadda take so. Kuma kaga hakan zai ƙara muku danƙon zumunci kai da 'yar uwarka. Dadi ya shiru bai ce komai ba kamar mai nazari. Dan Allah ka ɗauko ta, wallahi yarinya na tausayi take bani. To shikenan, zan yi magana da Safiya idan na je. To Allah ya sa su amince. Dama canjin nera ai tana son zaman gidan nan. Momi ta faɗa tana murmushi. Sai ta tashi ta kwashe kayan abincin ta fita da su. Sadam. Tun da ya baro gidan Umma bai ce wa Dadi komai ba, har ya ajiye shi a cikin gidan ya mika masa makullin motansa. Ya buɗe ya tashi motan ya shiga ya ɗauki hanyar gida. Momi na ganin Dadi ya shigo shi kaɗai, ta san har yanzu ran Sadam a ɓace yake, don bai saba wucewa ba tare da ya shigo mata sai da safe ba, matuƙar shigo a irin wannan lokacin. Har ya isa gidan bai san abin da yake masa daɗi ba, ƙoƙari yake yi tunani, amma tunanin ya ƙi zuwa masa. Minti 1, 2, 3 sai ya sauke ajiyar zuciya. A bakin gate ɗin ya yi fakin ya fita, da kansa ya je buɗe gate ɗin ya shigar da motansa, sannan ya dawo ya rufe. Da ɗaiɗai yake taka stairs ɗin har ya haura sama, ya kai hannunsa ya tura ƙofar falon nasa. Ga mamakinsa, Malika ya arba da ita, yarinyar da ya kwanta da ita ya biya ta. Yana yawan gargaɗinta akan ta daina zuwa masa gida, matuƙar ba shi ne ya buƙaci ganinta ba. Da zaran ya ƙare abin da yake yi da ita, zai fara wulaƙanta ta ne kenan har sai ta bar gidansa. Sai dai yau ba kamar kullum ba, ya ji daɗin zuwan nata, saboda yana cikin yanayin da baya tantance komai. Ba matsatsin kaya ba ne a jikinta, shara-shara ne amma sun bayyana komai na jikinta. Tsayawa ta yi tana kallon sa, a zatanta zai wata da faɗa ne na zuwan ta ba tare da ya neme ta ba. Amma sai ta kai ajiye keys ɗin hannunsa a drawer da yake gefen kusa da kofan, ya doso inda take. Hannu ya kai riƙo fuskanta ya haɗe bakin su. Yanda yake kissing ɗinta sai ka ɗauka dama can a buƙace yake. Sun fi minti 5 a haka, kamun ya cire bakinsa yana shafa fuskanta zuwa kafaɗanta. Za ki iya saka ni na manta duk wasu kalamai da na ji a yau? Za ki iya? Ta kiɗa masa kai alamun za ta iya. Sai ta sa hannayenta a cikin rigansa tana shafa ƙirjinsa zuwa sama. Haka suka raba dare suna raya ƙazantacciyar rayuwa. Sai kusan asuba ya yi wanka ya kwanta, amma bacci ya ƙi ɗaukansa. A yanzu kan tunani kala-kala ne a ƙwaƙwalwansa. Misalin 8:30 ya farka domin ya samu bacci ne bayan ya yi sallan asuba, sai dai baccin bai daɗe ba. Ƙafafunsa ya fara saukarwa ƙasa yana kallon kansa a ƙaton madubin da yake gefen gadonsa. Tashi yayi ya shiga banɗaki ya wanke bakinsa, ya yi wanka sannan ya fito. Ya nufi wani ɓangare na cikin ɗakinsa inda tufafinsa suke. Sai da ya saka security code sannan ƙofar ta buɗe ya shiga ciki. Ya sa ƙananan kaya da agogonsa ya fesa turare sannan ya buɗe wata durowa. Ya ɗauko kuɗi wanda suka yi kimanin naira 30,000 ya saka aljihunsa. Ya sake ɗauko wasu adadin waɗancan ɗin ya riƙe a hannunsa. Ya ɗauko ATM ɗinsa guda biyu ya saka a wallet ɗinsa ya saka a aljihu. Sannan ya fito ya kulle ƙofan. Bedsheet ɗin da ta lulluɓe da shi ya janye da ƙarfi. Kuɗin hannunsa ya jefa mata. Tashi ki fice. Cikin bacci ta ji magana, sai ta buɗe ido ta kalle shi. Ta ce masa, "Okay." Sannan ta yi yunƙurin tashi. Kimtsa kanta ta yi ta ɗauki wannan kuɗin ta saka a jakanta. Ta ina kika shigo jiya bayan na rufe gate ɗin gidan nan? Ka rufe gate amma baka rufe ƙaramin ƙofan gate ɗin ba. Ya dai kamata zuwa yanzu ka ɗauki mai gadi wanda zai dinga kula maka da gidanka, idan ka dawo ya buɗe maka, idan ka shigo ya kulle maka. Please, kama hanyar gidanku. Ke wulakantacciya da ke har kin samu fiskan da zaki bani shawaran yadda zan yi da gidana? Murmushi ta tana cije baki. Irin murmushin nan kamar ba jiya na gama ganin girmansa ba. Sai kuma ta ɗauki jakanta ta rataya bayan ta saka after dress. Sai ka kira ni. Shi ne kalman ƙarshe da ya fito a bakinta, ta nufi ƙofar fita daga cikin bedroom ɗin. Bayan kamar minti 10 ya fito ya rufe ƙofar falon, ya sauko ƙasa ya buɗe wa kansa gate ɗin. Sannan ya dawo ya fito a cikin motar. Ya sake rufe gate ɗin da kuma ƙaramin ƙofar. Sannan ya ɗauki hanyar Lodge Road, wato family house ɗinsu kenan. A compound ɗin gidan ya yi parking motarsa sannan ya fito. Da haɗaɗɗen ƙamshinsa ya shiga cikin falon. Already Siyama ta wuce makaranta. Surayya da Mummy ne suke zaune a falon suna karyawa. Can ƙasa ƙasa ya sallama ya ƙaraso cikin falon inda suke. Good morning, Mom. Ya gaishe ta yana ƙoƙarin ƙirƙiro murmushin da ya masa ƙaura tun jiya. Morning, favorite, how was your night? Cool. Ya faɗa yana jan kujera ya zauna. Da kansa ya shiga zuba kansa abinci. Saɓanin baya da sai wani a cikin sisters ɗinsa ko momi ko yan aikin gidan sun zuba masa. Yana zubawa ya shiga aikawa cikinsa farfesun nan da kuma waina, yadda ka san ya shekara bai ci abinci ba. Duk abin da yake yi, Surayya har momi kallonsa suke yi. Mommy's favorite, are you okay? Surayya ta tambaye sa, sai ya ɗago ya kalle ta. Me kika gani? Kamar wani abu yana damun ka. Murmushi yayi, are you kidding me? Na yi losing crush jiya, yau kuma ki tambaye ni abin da yake damuna? Momi ta ajiye spoon ɗin hannunta ta kalle sa. No favorite, ba kai losing ɗinta ba. Zan yi duk yanda zan yi ta dawo gare ka. No sweet mom, na san duk abin da zaki yi, zaki ne saboda farin ciki na zaki yi. Amma kar mu aikata son zuciya saboda babu daɗi. Kowaye ne ba zai ji daɗin rasa Zinnira ba. Ni kawai ganin ta na yi muka haɗu na ɗan lokaci, amma na ji ina ƙaunanta. Ina kuma ga wanda aka masa baiko da ita. Sannan kuma mutumin da aka yi engagement ɗin da shi abokina ne wanda muka yi primary school da shi tare, wato Sadiq.
Suraya ta san shi, he's a very good friend of mine. Yana da kirki sosai. Ba zan iya yana nema ina nema ba, ai sai na ji kunya. Just like what Suraya said, akwai mata da yawa, na san nan ba daɗewa ba zan samu wata. Ya karasa magana cikin yanayin damuwa. Surayya ta ware hannayenta cikin farin ciki tana nuna shi. Good, good for you. Good, good, good for you. Wannan ne abin da nake so ka fahimta. Dukkanmu muna da abubuwa da yawa wanda za mu yi farin ciki da shi. Don kawai mun rasa abu guda ɗaya, hakan ba zai sa mu dinga nuna baƙin ciki ba ko nuna damuwa ba, ko kuma mu nuna cewa sai mun samu da ƙarfi ba. Allah baya son haka. Momi ta girgiza kanta. No, abota ba fi soyayya ba, ba za ka rasa ta ba, matuƙar kana son ta, ba zan iya ɗaukan wannan ba. Ta faɗa kamar ta yi kuka, don ko kaɗan ba ta son ɓacin ran ‘ya'yanta. Tashi Sadam ya yi koma gurin kujeranta, yana murmushi ya rungume ta baya. Momi, ki kwantar da hankalinki, ɗanki zai samu wacce ta fita. Ban sani ba, ko jarabawa ce Allah zai min, saboda ya saka min tsananin soyayyarta, yadda ni ma ban yi zaton hakan ba, sai kuma gashi hakan ya bullo. Ina son na yi haƙuri ne da ƙaddara ta ne. Lumshe ido Momi ta yi tana jin kalamansa har cikin zuciyanta. Ta fahimci yanayin da yake jin kansa. Idan ka gama breakfast, ka je ka ɗauko min ita. Ta faɗa ba tare ta buɗe idonta ba. Ki mata me? Zan ganta ne kawai. I just want to see her again as my in-law. Ya sake ta. Oh mom, please. No favorite. Ba zan iya bari abokinka ya mallake ta ba, bayan kuma kai kana son ta. I just can't. Ni kuma momi, ba zan iya mallakanta ba, matuƙar abokina yana son ta. Mom, you should know the value of friendship. And you should know the value of mother love. Ko da kai da mahaifinka ne kuke neman ta, I will take your side. Kai zan marawa baya, saboda kai jinina ne. Babu wanda zai soka a duniyar nan kaman kanka. Kowa kansa ya sani a yanzu. You should love yourself first. Ka fara son kanka tukunna. Ta faɗa tana kallon sa, idan tana cika da hawaye. Domin momi mace ce mai saurin kuka, abu kaɗan zai iya ɓata mata rai, musamman akan yaranta. Miƙewa ta yi tsaye ta nufi upstairs cikin yanayin rashin jin daɗi. Ajiyar zuciya Sadam ya sauke ya kalli Surayya, wacce ita ma kallon sa take yi, fiskanta kwance da damuwa. Yanzu yaya za mu yi? Surayya ta tambaye sa. Zan ji na ɗauko ta, amma hakan ba yana nufin cewa zan ci gaba da santa ba ne ba. Zan yi duk yadda zan yi na cire santa a cikin raina kuma zan fahimtar da momi. But you know her condition, abu kaɗan zai iya tayar mata da hawan jininta. Bai ce mata komai ba ya nufi kofan fita, cikin yanayin da ba na damuwa ba, ba kuma cikin ɓacin rai ba, billahi ya kira su da walwala. Ya san a daidai wannan lokacin Zinnira tana makaranta, sai yanke hukuncin kawai zuwa makarantar kai tsaye, idan sun gama lecture sai ya ɗauko ta. Ɓangaren Zinnira, tana fita daga gidan ta koma cikin Napep ɗin, jikinta har rawa yake mata. Ka kai ni State University, ka ji? To, shi ne abin da ya faɗa mata, sannan ya tashi Napep ɗin suka kama hanya da ita. Har aka je school ɗin, idonta bai daina mata gizon abin da ta gani a gidan Sadiq ba. Bayan tsoro, har mamaki ya kama ta. Ko shi yasa baya so ta zo gidansa, saboda ya san akwai wani mugun abin da yake aikatawa. Me zai haɗa shi da bindiga? Shi ba police ba. Amma anya Sadiq zai iya aikata wani mugun abu? Haka ta yi tunani tana tambayan kanta wasu tambayoyi wanda ba ta da amsan su. Ji ta yi gaba ɗaya makarantar ya fita a ranta, sai ta koma can bayan ajinsu ta zauna ita kaɗai tana kuka. Ta kai minti 30 tana wannan kukan, kafin mutumin da suka yi faɗa kwanakin baya akan kuɗin fiya wata wanda bata ba da ba. Shi ne ya ƙaraso wajen haɗe da mata sallama. Da sauri ta ɗago tana kallon shi sai ta share hawayenta. Da fari ta ɗauka wani abin zai ce mata ko ya yi mata, sai ta ga ya risina har ƙasa ya haɗe hannayensa. Dan Allah, dan girman Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri da abin da na miki. Na rantse da Allah ba zan sake ba. Tun ranar da na yi faɗa da ke, ban sake yin bacci cikin salama ba. Kullum sai an min dukan tsiya, kuma wallahi fiskanki nake gani. Zinnira ta yi saurin miƙewa tsaye. Ni? Eh, dan Allah ki yi haƙuri. Kin yi haƙuri? Ɗan murmushi ta yi, ko babu komai dai hakan ya mata daɗi. Ya raina ta yanzu kuma ya dawo yana bata haƙuri. Na yafe maka, amma kar ka sake. Ba zan sake ba, na miki alƙawari. Na gode. Simi-simi ya tashi ya bar gurin, ita kuma ta biyo bayansa da zuman leƙawa ko an shiga aji. Sai dai kawai ta hango wannan mahaukacin nan na rannan. Sai da gabanta ya faɗi, ta ji tsoro ya mamaye ta. Kuka ta fara yi irin wanda take yi a gida. Irin kuka ne mai kama da na kare kuma ba na kare ba. Juyawa ta yi da sauri ta nufi harabar makarantar saboda tsoron da ya mamaye ta. Sai kuma ta ga kamar za ta tsawwala cikin mutane ta nufi gate tana tafiya. Sadam wanda ya doso cikin makarantar ya hango ta. Hakan ya sa ya tsaye da motarsa ya fito tare da kiran sunanta. Zinnira, lafiya? Kallonsa ta yi, hawaye shaɓe-shaɓe a fuskanta. Sai ta yi shiru bata ce masa komai ba, sai ta kama wasa da yatsun hannunta. Matsawa ya inda take, ya saka dukkanin hannayensa yana share mata hawaye. Sannan ya ɗauko kanta ta fuskance shi. Me aka miki? Ture masa hannayen ta yi. Babu komai, gida zan je. Momi ta ce yanzu na ɗauke ki, Amma za mu biya ta gida mu faɗa wa Umma sai mu je. Kun gama lecture ne? Eh, mun gama. Ta yi mishi ƙarya. Duk abin da suke yi, Sadiq yana daga can gefe inda ya faka motansa yana kallon su. Wani irin fiska ya ji zuciyarsa tana yi masa. Duk yanda ya so ya jure sai ya kasa, sai da ya tashi motar nasa ya karaso inda suke. Buɗe motar yayi ya fito rai a haɗe. Zinnira. Yana karasowa gurin ya kira sunanta, sai kuma ya rasa me zai ce mata. Sadam ya kalle shi. Gida zan kai ta, cewa aka ne zo na ɗauke ta. Zinnira, jikin mota ga nan zuwa. Ya karasa yana faɗa wa Zinnira. Ya faɗi hakan ne don baya son Sadiq ya zargi wani abun. Ba musu ta je motar ta shiga, ta zauna, sannan ta mai da kambun motar ta rufe tana kallon Sadiq ta can cikin motar. Ina fatan sun faɗa maka cewa ni ne wanda zan aure ta. Cewan Sadiq yana kallon sa. An faɗa min. So abin da kake yi Sadam bai kamata ba. I know you told me ‘yar uwarka ce, amma bai kamata kana taɓa mata jikinta ba. Yau ka taɓa fuskanta, jiya kuma hannunta. Ya kamata ka san abin da kake yi. Wani jan numfashi Sadam yayi ya sauke a hankali tare da zuba hannayen shi a cikin aljihunsa. Zan kiyaye, sorry about that. Daga haka ya nufi motarsa ya shiga. Har ya tashi motar ya bar gurin, Sadiq bai daina jin abin da yake ji ba, sai ma ƙarin ɓacin rai. Gayan nan yana ƙoƙarin shiga hanci na. Ina mamakin ma yanda aka yi zama cousin ɗinta. Is he her real cousin ma kuwa? Ya faɗa cikin mugun jin haushi, sannan ya nufi motarsa. Sai da suka yi nisa da makarantar, sannan Zinira ta kalle shi. Kai ka sa aka yi ma wannan yaron duka? Wani yaro? Ya tambaya ba tare da ya kalle ta ba. Wanda ka ce za ka sa a rama min dukan da ya min ran da na faɗa maka mun yi faɗa a school. Shi har ya manta da maganan ma. Ban sa a masa komai ba, ai ban ma san shi ba. Ya faɗa wannan karan yana kallon cikin idonta. Gabansa ne ya faɗi sai sauran ɗauke idonsa daga nata. Wani irin santa ne yake shigansa. Amma ya ce min an dake shi, wai har fuska ta yake gani. Bai ce komai ba bayan ajiyan zuciya da ya sauke. Ita kuma ta mai da idonta gurin gilashin tana kallon titi. Shi kuma ya bi ta da kallo kamar ya cinye ta. Na ji tsoro yau. Mahaukacin da na gani jiya shi na gani yau. Ta faɗa ba ta kalli inda yake ba. Sunan Sadiq ne yake mata yawo a zuciya da abin da ta gani ɗazu. Shi kam bai ma san me take cewa ba, domin hankalinsa ya tafi can wani gurin. Idansa ne kawai a kanta kamin ya maida su kan titi. Ɓangaren Umma. Bayan Nabil ya yi wanka ya karya sannan ya wuce wajen aiki. Sai Umma ta shirya Larai da Aliyu suka wuce makaranta. Aka batta ita kaɗai sai Aliya mai gefen baki. Hayakin dajin da ya rage Umma ta zuba a wuta ta tura wa Aliya. Sannan ta jika mata wani akoko ta bata ta sha, ta shige cikin ɗakinta domin ta kwanta. Umma kuma ta shiga gyaran gidan tana jinjina lamarin a cikin zuciyarta. Tana cikin sharan tsakar gidan ta ji sallama. Bai tantance muryar mai sallamar ba, har sai ta dago ta kalle ta. Tsintsiyan da yake hannunta ya subuce ya faɗi ƙasa sakamakon tsinkewan da gabanta ya faɗi. Wata kyakkyawan hajiya ce a tsaye a kofan gidan. Irin hajiyoyin nan wanda naira ya nuna a jikinta. Takalman kafanta kawai zaka kalla su isar da saƙon dukin da ke tare da ita. Fara ce fes tana da jiki. A girme za ta kai Umma ko ma ta tsufe ta kaɗan. Hajiya Karima? Umma ta faɗa cikin murya mai kakkarwa. Wacce aka kira da Karima ta cire gilashin idonta sai ga hawaye sun sauko mata. Ki ƙara so mana. Cewar Umma. Sai Hajiya Karima ta daga kanta tana kallon gidan. Idanta sai faman zub da ruwan hawaye yake yi. Ina jin kunyan gidan nan shi kansa, belle kuma mutanen cikin gidan. Hajiya Karima ta faɗa cikin kuka. Suna haka Zinniya ta ratso ƙofar ta shigo da sallama. Fatar idanta duk yayi ja saboda kukan da ta yi. Ina kwana? Zinnira ta gaishe ta sannan ta nufi wajen Umma. Kasa karɓan gaisuwar matan ta yi, sai ma dafe kirjinta da ta yi, tana ƙoƙarin taushe kukanta. Idan ta kar akan Zinnira, tana mata wani irin kallo mai wuyan tantancewa. Umma, wai mami ce ta aiko a ɗauko ni, shi ne wannan ɗan unkul ɗin wanda suka zo jiya, ya je ɗauko ni a makaranta. Yana waje, ya ce na faɗa miki kafin mu wuce. Kai Umma ta ɗaga wa Zinnira, idan tana cika da hawaye. To sai kin dawo. Zinnira dai bata kula da ƙwallon da ke kwance a idon Umma ba, don hankalinta baya gurin. Sai ta shiga ɗakin su ta ajiye jakanta. A lokacin Aliya ta rufa tana bacci. Tana fitowa idon matan nan ya dawo kanta har ta fice a cikin gidan. Da sauri matan ta bi bayanta tana kallon Zinnira hankalinta a tashe. Har Zinnira ta shiga motar, Saram ya mata ki suka bar gurin. Zinnira ce. Kamar daga sama ta ji muryar Umma cikin kuka tana faɗa mata hakan. Da sauri matan ta rufe bakinta, ta durƙushe a gurin ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. To, Hajiya Karima, ke kuma daga ina? Masu sauraro, duka-duka anan zan dakata. Kwana biyu za ku ji ni shiru ban kawo karatu ba. To hakan ta faru ne gaskiya saboda bana jin daɗin jikina. Ina so in yi karatun to amma kuma babu ƙarfi sosai a jikin. Shi yasa na jinkirta yin karatun, shi yasa kuka ji ni shiru. Amma yanzu alhamdulillah jiki da sauƙi, insha Allah za mu ci gaba da kawo karatu kamar yadda aka saba.
Ina godiya da lokacinku da kulawanku, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya kai mu gobe da rai da lafiya domin kawo muku ci gaban labari daga inda muka tsaya insha Allah. Ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.